الله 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 سبحان الله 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 حمدا لله الله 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 الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم. عظم الله أجوركم وتقبل أعمالكم. Muna wa kowa fatan alkhairi tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya, alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna tafsiri mawdu'i ne, wanda na faɗa miraran wa tikraran, tafsiri mawdu'i yana nuna a ɗauki wata matsala daga cikin matsalolin da Alkur'ani ya yi magana, a tattara duk ayoyin da suka zo a kanta saboda a bayyana wannan matsala ɗin. Wanda mun ɗauki tsoron Allah, amma tsoron Allah da muka ɗauka mun ɗauke shi ne da ta fuskar bahasi a kan shi ta hanyar ambata tasirin shi da rawar da yake takawa a rayuwarmu ta al'umma ta yau da kullum da muke yi a wannan duniya ɗin. Mun faɗa tasirin da tsoron Allah yake haifarwa. Wani lokaci akwai mutum ɗaya mai tsoron Allah wanda kaɗa'an in ya kai tsoron Allah shi na gaske ne, Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyanar da tasirin mai tsoron Allah akan wannan mutumin. Kamar yadda yake akwai al'umma mai tsoron Allah wacce ma damar al'umma ce mai tsoron Allah, wannan tasirin zai bayyana a rayuwar al'umma gabaki ɗaya. A bahasoshin da suka gabata mun fara tabbatar da tasirin tsoron Allah a ɗaiɗaikun mutane da kuma al'umma a lissafi na zahiri wanda kowa zai iya taɓa shi a hannun shi ya gani. Za ka iya ce ma kowa kalla ka gani ga tasirin shi. Bayan mun gama wannan lissafin muka zo ayoyin Alƙur'ani. Mu gani wani nau'ukan tasirin da ayoyin Alƙur'ani suka bayyanar na ɗaiɗaikun mutane. Bayan nan sai mu tafi zuwa ga tasirin da Alƙur'ani ya faɗa na al'umma mai tsoron Allah. Mun fara da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yakan azarta mai tsoron Allah da ilimi, ƙari akan ilimin shi da yake da shi, wanda yake ilimi ne iktisabi. Ilimi iktisabi shine ilimin da mutum yau da kullum zai nema ta hanyar zuwa makaranta, ta hanyar kallon rayuwar mutane, ta hanyar gwada abubuwa, wani lokaci ta hanyar ya tsaya ya tunani. Wannan ilimi ne da ɗan adam yake zama yake samu ta hanyar kasbu nema. Ɗan adam yana samun ƙudura ɗin warware matsaloli da iya raya daidai ta hanyar iktisabi shi ma yau da gobe. Ya zama ya koya ya ake warware wannan matsalar, ya ake raya wannan al'amarin, in ina so in assasa kaza ya zan assasa. Wannan duka al'amari ne iktisabi. Mutum yau da gobe zai koya, ko ya je makaranta a koya mishi, ko ya kalli rayuwar mutane, ko tunani ila akiril kai. Wannan wani abu ne da kowane ɗan adam da yake rayuwa a cikin wannan duniya ɗin, in ya yi sa'ayi, ya yi ƙoƙari, ya bi hanyoyin da ake samun waɗannan abubuwan zai samu.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wanda yake da tsoron Allah zan ƙara mai wani ilimi, wanda wannan ilimin ni na bashi. Me yasa na bashi? Saboda tsoron Allah shi. Zan bashi wani ƙarfi na iya raya al'amura daidai da kuma kawar da ba daidai ba. Wannan ƙarfin ni na bashi. Me yasa na bashi? Saboda tsoron Allah shi. Wannan ilimin da wannan ƙarfin za su bashi wata sabuwar rayuwa da wanda baya da wannan tsoron Allah baya da su. Ya ce wai wane ya aka yi na ga abubuwa in suka zo kakan ɗauki mataki kuma a ƙarshe sai ya zama wannan abin da ka hango fa daidai ne. Me yasa kake da iko na iya warware irin waɗannan matsaloli ɗin? Wannan wani abu ne da tsoron Allah yake haifarwa. Illa a nan a zaman da ya gabata ina ƙoƙarin in yi dajiya, saboda wani lokaci mutane a gurarenmu sukan ɗora ayoyin Alƙur'ani ba muhallinsu ba. In suka ɗora su ba muhallinsu ba, sai ya zama natijar da Allah yake so wannan ayyukan su bayar ba su ba da ba. Me yasa? Saboda wanda ya ɗora shi ya ɗora shi ba a muhallin shi ba. Bari in buga misali da nan gaba shi ma zai zo. Wani ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai mishi mafita. Mafitan nan yana nuna ya kama hannu ya rungume, ya nemi guri ya kwance shi. Ya ce tunda kaga ina jin tsoron Allah, kuma Allah ya ce mai jin tsoron Allah zai yi mishi mafita ta inda yake tsammani da inda bai tsammani, to kaɗa'an Allah zai yi mafita. Wannan wani abu ne da sunan shi menene farkon magana. In muna so mu ce da gaske Allah ya yi mishi mafita, shine a waƙi'i da waƙi'iya mu ga da gaske an yi mishi mafitan nan. Kaga a wannan lokacin ne zai ce ba na gaya muku ba ina tsoron Allah, mai tsoron Allah kuma gashi gashi ku zo ku kalle ni ku gani. Wannan sai mu ce da gaske wallahi yana da tsoron Allah nan. Wannan ina buga misali ne, nan gaba za mu zo bahasi akan wannan aya din. Ni me nake so in ce, shi lokacin da mutum zai zo ya ce mana ne mai tsoron Allah ne, kuma tunda Allah ya ce yana ba mai tsoron Allah wani ilimi na tantancewa abubuwa da wata ƙudura ta iya raya daidai, ni ina da ita. Wannan yana nuna muna da buƙatar mu gani a ƙasa. Wato ba bahasi ne na baki, magana a baki ba, ba kuma shiga ba ce. La, muna da buƙatar mu gani menene a ƙasa. Bari in buga misali da abin da ya fi sauƙi ganewa. Wani lokaci mutum zai iya zuwa ya sa manyan kaya na masu kuɗi, a gan shi da mota yana yawo cewa shi mai kuɗi ne. Idan ya zama cewa haƙiƙatan mai kuɗi ne, to wani abu ne da zai fa bayyana a rayuwar shi, ba wani abu ne na ɗan lokaci ba da zai zo ya yi barazanar cewa ina da kuɗi, ba ku ga kayana da na sa ba, ba ku ga nau'in motata da nake hawa ba. Idan mai kuɗi ne na gaske, wani abu ne da zai bayyana, balma har da tun daga ma yanayin shi kanshi yanda yake mu'amala da kuɗin zai bayyana cewa mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba ne. Me yake tantance wannan na gaske da na ƙarya? Shine waƙi'i da waƙi'iya, real da reality. Ƙasa yau da gobe ɗin nan za ta bayyana cewa ai da gaske kuɗin yake da shi ko barazana ce. Bari buga misali na gaba da mafi yawa dai ko dai mutum yana harakokin shi ne yau da kullum ko kuma la yana karatu. Zafi dai mumini shine wannan, ko dai duka biyu yana haɗawa, ko kuma la aƙalla yana ɗaya daga ciki, ko dai neman kuɗi ko menene ko karatu.
Lokacin da ya zo ya ce ni na yi karatu, wannan yana nuna cewa ba mujarradin magana ba ne. Kila muƙaddara ya ɗauko rawani irin wannan ya sa riga ya sa a baya, wanda yake nuna menene ya yi karatu. Wannan sunan shi menene? Muna da buƙatar a ƙasa mu gani cewa da gaske menene ya yi karatu. Matsaloli na ilimi su zo mu ga menene ya iya warware su. In ya zama cewa fil waƙi'i, a waƙi'i da waƙi'i, a real da reality yana warware matsaloli. Wannan koda wani zai zo ya ce wannan da kuka gan shi ya sa rawanin nan, ya sa rigan nan, ku ƙyale shi, ba abin da ya sani. Wani abu ne da al'umma ba za su taɓa yarda ba, saboda shi da gaske zai iya sawa a zahiri, amma yanzu waƙi maganar shi da aikin shi zai tabbatar da cewa ai da gasken ya yi karatu ko bai yi ba. Wannan yasa wanda ya yi karatun yana buɗe bakin shi, ko wanda bai yi karatu ba zai ce wane ya yi karatu, ko da ko bai yi karatun ba, saboda menene zai kiyasta shi da wanda bai yi ba, yana jin zantukansu da yanayin yadda suke bayani, zai tantance tsakanin wanda da gaske karatun shi ya yi ko bai yi ba, da wanda nashi ya nina da wanda nashi bai nina ba. Me nake so in ce, tsoron Allah ma haka fa. Ba wani abu ba ne da wani zai zo ya ce eh ni ina da tsoron Allah da Allah ya bani wannan ilimin da wannan kudurar, ko shi ya ba kanshi ko ya ba wani ba. La'a, muna da buƙatar a waƙi a ƙasa mu ga cewa eh da gaske yana da wannan tsoron Allah ɗin. Ma damar Allah ya bashi wannan ilimin da wannan ƙudura, a ƙasa za ka gan shi. A ƙasa za ka gan shi. Za ka ga yanda yake yanke ma abubuwa hukunci, yankewa ce ta menene? Masu tsoron Allah. Hakikatan na masu tsoron Allah ne, ba wai a zahiri kila a ce wallahi ka gan shi na masu tsoron Allah ne. La, mu ba magana, muna magana waƙe an dole ya zama menene na tsoron Allah. Da za mu ƙaddara akwai wata mundahana a ciki, akwai wasu abubuwa da aka ƙirƙire, aka jona, aka haɗa, aka tada wata natija. Ma damar yana da tsoron Allah da Allah ya bashi wannan ilimin da wannan ƙudurar da wannan aya Alƙur'ani take faɗa, to sai ya gano ina aka yi ɗore-ɗore. Ana zuwa aka ce wane yanke hukunci, zai ce kai wannan al'amarin yana da buƙatar fata ka tsantsan fa. Me yasa? Saboda tsoron Allah shi. Amma muka ƙaddara ya yanke mishi hukunci, daga baya duk wanda ya san ƙadiyya ya gano cewa wallahi wannan abin ba fa haka yake ba fa. Me yake bayyanarwa? La wala wannan tsoron Allah da wane yake da shi bai kai wannan martabar na Allah ya bashi haske da ƙudura akan abubuwa ba. Wannan wata waƙi'iyya ce. Ula'ika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin minhu. Wannan ƙudura da wannan ilimin da aya Alƙur'ani ta ce za a baiwa mai tsoron Allah ya yi kama da wannan aya Alƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa akwai wani ruhi da za mu ƙarfafa ta da shi, wato za mu ba shi wata sabuwar rayuwa ƙari akan rayuwar da al'umma suke da shi. Wannan yasa hadisai masu yawa a makarantar mu suka yi bayanin cewa me yake bambanta mumini da wanda ba mumini ba a rayuwa. Yana da wani ƙarin haske a rayuwar shi wanda ba mumini ba ya da shi ba. Haka in ka zo annabi da wanda ba annabi ba, haka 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 har ka tafi. Ƙarshe har ka je ka tuƙe zuwa ga mai muƙamin qaba qausaini aw adna, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka ma damar muna da tsoron Allah na gaske, wannan muna da buƙata a rayuwar mu kaɗa'an mu ga cewa muna da wannan ilimin, muna da wannan kudura ɗin. Ilimin nan ba wani abu ba ne balantana ka zo ka yi da'awar gaibi ila aka lala, kana da ilimin da yake tantance ma daidai da ba daidai ba.
Kana da ikon raya daidai da kawar da ba daidai ba. Wannan ba sunan shi magana a baki ba, ba sunan shi a aiki. Wannan yasa malamai suke cewa ma'asumantaka nau'i ne na ƙarshe a menene? A tsoron Allah. Tunda ma damar mutum ya zama yana da wannan ilimin da Allah ya bashi, yau da gobe yana tafiya yana tafiya, dole ya wayi gari fa baya kuskure fa. Ma damar da gaske tsoron Allah shi ya kai Allah ya bashi wannan ilimin da wannan kudura din. Wani Allah wani ya ce judi kawai faɗa kake yanci la wallah, wannan ba magana ce ta faɗa ba. Zo ka yi tsoron Allah na gaske ka gani Allah zai baka ilimin ko ba zai baka ba. Na zo ka gwada, zai baka kuma wannan kudura din. To me yasa bana da bana wane bai da? Allah ba mu ji tsoron Allah ba ne. Baka ji ba, ban ji ba, ba su ji ba, ko wane ne da aka lissa ba bai da shi, bai ji tsoron Allah da Allah yake so ya bashi wannan ba. Amma ma damar mun ji tsoron Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu wannan. Wannan wani abu ne da kuma yana da fa'ida a rayuwar ɗan adam. Da za mu yi tsoron Allah na gaske ya ba mu, za mu ga rawar da zai taka mana, ba wai kawai mu a rayuwarmu da aƙidar mu ba, la har a matsalolin wasu da suka ɗauke mu majingina za mu warware musu matsalolinsu. Za mu warware musu. Wannan wani abu ne muhimmi a rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mai tsoron Allah kaɗa'an ya tabbata ma damar ya yi tsoron Allah na gaske, zan ba shi wannan ilimin, zan ba shi wannan kudura ɗin. So ba iya wani bahasi ne na gobe kiyama in an zo Allah zai sanya shi aljanna ila akhiril qa'ima ba, la har a nan duniya ya bambanta da wanda baya jin tsoron Allah. Amma me yasa yanzu a cikin mutane ba ma gani? Wallahi saboda kana rayuwa da waɗanda ba su da tsoron Allah ne maulana. Ko kuma in ce ma ba su da tsoron Allah da Allah ya kai ya ba su wannan ilimi ɗin, ya ba su irin wannan kudura ɗin. La za ka gansu maulana, duniya ta yi nan su sun yi nan, lahira ta yi nan sun yi nan, wani tsohon tunani suke da shi maulana na tintintini. Ko kuma suna magana kana jan magana shi, kana akwai magana ce da nau'an ma yana bayyana kanshi, yana bayyana abin da yake zuciyar shi, wanda wannan abin da yake zuciyar shi bai dace da na masu tsoron Allah ba. A lokaci guda zai zo ya ce ma shi ma abuci addini ne ila akal alqa'im ba. Mulana mai tsoron Allah ne zai zama yana irin waɗannan. Wannan fa'ida ta farko da a rayuwar ɗan adam take bayyana da ruwayoyi masha Allahu barakallah ga suna masu yawan gasken gaske da suke haƙƙaƙa wannan hadafi ɗin. Ƙari akan abin da muka ambata cewa mutane za su so mu'amala da shi, wannan wani abu ne da kowa yana gani. Wannan yasa har da waɗanda ba su imani da kowane irin addini ba za ka ga sun yarda da akwai wani abu mai sunan shi menene mutuntaka. Ma damar ƙwaƙwalwarsu tana aiki za su gaya musu la muna da buƙatar mutuntaka, amana ila akar alƙa'im. Abu na biyu da Alƙur'ani ya faɗa cewa mai tsoron Allah yana da shi, alfurqan bainal haqqi wal batil. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi menene? Zai sanya shi furqanan, ya ja'al lakum furqana. Allama Tabatabai yake cewa wa huwa fil aya bi qarinati siyaqi wa tafri'ihi ala taqwa al furqanu bayna al haqqi wal batil. Furqan din a wannan aya a bisa la'akari da cewa yana aukuwa ne daga tsoron Allah, wannan yana nuna furqan ne bainal haqqi wal batil, tantancewa tsakanin daidai da ba daidai ba. Wannan a i'tiqadi ne, wannan a aiki ne, Wannan a ra'ayi da mahanga. Wannan yana ƙara bayyana cewa me fa'idar tsoron Allah ɗin nan. Mai tsoron Allah nan a rayuwar shi ya zai kasance? Zai bambance tsakanin me shirya, me ba daidai ba, me ɓata, me ba ɓata ba, me imani, me ba imani ba. A aiki zai bambance tsakanin ɗa'a da saɓo, menene yake yarda da Allah, me akwai fushin Allah. Amma hanga zai bambance tsakanin daidai da ba daidai ba. Lokacin da muka zo muka ce muna tsoron Allah, muna da buƙatar ya zama muna da wannan siffar. Ma damar tsoron Allah mu da gaske tsoron Allah ne da ya kai wannan martaba ɗin. Bai kai ba, wannan yana nuna tsoron Allah mu yana daraja ta ƙasa, muna da buƙatar mu yi sama. Wannan ba da'awa ba ce ta baki, muna da buƙatar mu gan shi a ƙasa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله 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 سبحان الله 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 حمدا لله الله